Ni Aisha Humaira bata taɓa tsara min abun da zan yi ba. Asali ma wani abun da za ka yi shawara da ita kafin ka yi, ba za ta baka ka yi ba in dai ya saba.
Wasu na cewa yankan wuta kuke mata.
Ban gane ba, yankan wuta mu da ba 'yan NEPA ba.
Eh mana, wai kuna zira ido da miko kuna saka tsani.
A ni ban taɓa zira ido wai ko Aisha Humaira ta miƙo ko ta ban wani abu ba. Ni saboda Allah da Annabi nake yin ta. So ai duka harkan ɗaya ce, da ɗan fim da ɗan TikTok ai duk kusan abu ɗaya ne, kawai bambance-bambancen kaɗan ne.
Yanzu yake nan kamar yadda ake da Maryam Yahaya a Kannywood, kuma a TikTok akwai Maryam Hindustan.
Wannan haka yake.
Za ki iya auren Badudu?
Ba maganan aure ake a nan ba, aka ce maka abokin aiki ne.
Za ki iya zaman aure da shi?
To ai wannan tambayan ni ba da ni kake ba ma.
Eh. Kina
Abokin aiki na ne. Kai sunan fa matar shi fa Minaluwa mai mazauni. Ai haka za a zaune na ana zaune lafiya? Rufa min asiri in mutu ma za su kai ni. Ni dai ka san kowa dai ai duka in ka kula mazan TikTok gaba ɗaya 'yan sharholiya ne. Duk wanda ka ce ta zaɓa ka san ai ɓangaren malamai za ta nufa. Shine kawai.
Eh, ke wa za ki ɗauka to? Abu Salma ko kuma Abu Safiya?
Gaba ɗayansu ai samari na ne.
So ba irin barin iya comparing kaina da wani.
Zan yi wanda har ta ce to.
Gaba da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce dan Allah kun gani ma ina Ka zama abokin gaba.
Sun mun magana a waya.
Suka neme mu.
Na je na ciwo
Dai abu
Mun rabu tukunna mun
Abin da zai ƙara.
A'a, ba magana na ajiye kishin arewa ba ne. Ai ni cikakkiyar 'yar kishin arewa ce. Zan iya ce maka ma kaf arewacin Najeriya ba wanda ya kai ni kishin arewa saboda me ni kaina na sani. Ban san wasu ba.
Ban gane ba.
Saboda ai kishin arewan ne ma yasa na fito na ɗaga kwali ranar 1 ga watan Oktoba. So daga baya kuma aka zo aka fara maganan Hidaya challenge. To mu da muna maganan end kidnapping, end Boko Haram, sai na ga an dawo end Rarara, sai na yi tunanin kaman ko kawai dai an saba doka, shine yasa ni ma na fusata na fito na yi wannan maganan. So abu ne a bayyane kaman sun min ne, sun yi wa mai gidana ne, ni ma kuma na fusata na zo na yi musu again suka ƙara ramawa. So shine kuma daga baya sai aka daidaita.
Yanzu kin yi nadama kin janye wancan abubuwan kenan.
A to ai ni yanzu har yanzu ni halattacciyar 'yar ƙungiyar Arewa Mu Farka ce.
Eh, amma ke ƙungiyar Arewa Farka ce tsagin gidan Rarara, ku ne wakilan gidan Rarara a Arewa Farka.
Kamar ya mu ne wakilan gidan Rarara, Rarara daban, Arewa Mu Farka daban. Amma shi ma Raran ɗan kishin Arewa ne, saboda da ya zo interview da kai sai da ya jajanta wa 'yan Kaduna da aka sa musu bom. So kaga shi ma ɗan kishin Arewa ne.
Wato kina ganin ma ya kamata a ce su 'yan Arewa Farka sun karrama Rarara kenan, sun ba shi jagoranci.
Wannan haka yake.
To wai kamar ku ana cewa duk abin da kuke fa ba wai kuna yi ba ne saboda Allah ko kishin Arewa. Aisha Humaira ce take tsara muku me za ku yi, ku je ku ce kaza ku ce kaza.
Ni Aisha Humaira bata taɓa tsara min abun da zan yi ba. Asali ma wani abun da za ka yi shawara da ita kafin ka yi, ba za ta baka ka yi ba in dai ya saba. Shine kawai. Ita dai tsakaninmu da ita sai dai ma in ta ga mutum ya yi ba daidai ba ta ce ya gyara, amma bata taɓa wai da haɗin bakinta mutum ya aikata wani abu ba daidai ba ko wani abu mai kama da haka, a'a. Shawara ne da nasiha tsakaninta da mu.
Wasu na cewa yankan wuta kuke mata.
Yankan wuta kamar yaya?
Wai a irin wai makiyar laɗin nan.
Na?
Makiyar da ake cewa.
Ban gane ba, yankan wuta mu da ba 'yan NEPA ba.
Eh mana, wai kuna zira ido da miko kuna saka tsani.
A ni ban taɓa zira ido wai ko Aisha Humaira ta miƙo ko ta ban wani abu ba. Ni saboda Allah da Annabi nake yin ta. Tun kafin ma ta san ina yin ta nake yin ta har ta zo ta sani. Kuma ina yin ta ne saboda ita ɗin mutuniyan kirki ce, tana da nutsuwa, tana da karrama ɗan adam. Hasali ma ni zan iya ce maka tunda nake ganin matan TikTok da matan fim ban taɓa ga mace mai mutunci da nutsuwarta ba, babu, ni dai ban taɓa gani ba. Shine kawai.
Kwanakin nan an ga kin yi wani bidiyo da yake cewa ko za ku fito za ku saki bidiyon wata ne ko wasu ne za su saki ko menene, wasu dai ba a gane me ke nufi ba.
A na ce za a saki bidiyon wata ne su, amma ba wai da gaske ba ne, mutane da yawa sun ɗauka da gaske ne. Kawai dai prank ne, saboda ka san ɗan TikTok kamar ɗan fim yake, zai iya shirya magana wadda ba haka, kamar dai wasa.
Ko dai wani abu mai kama da haka ya faɗa, amma ba hakan yana nufin da gaske ba ne.
Kenan ƴar ƙaramar ƙarya ce ke.
Ban gane ƙaramin ƙarya ba ce ba. A'a, na ce maka ɗan fim, to ɗan fim da suke fitowa su yi acting ƙarya ne? So kawai abu ne dai kamar wasan kwaikwayo ko barkwanci ko wani abu, mutum zai iya magana amma prank ne.
Amma menene yasa kuke haɗa kanku ne da 'yan fim ɗin nan? An ce kuna gano cinta da su da yawa.
Ka ce me?
Kuna gano cinta da yawa da 'yan fim.
A to ai duka harkan ɗaya ce, da ɗan fim da ɗan TikTok ai duk kusan abu ɗaya ne, kawai bambance-bambancen kaɗan ne.
Me bambanci?
Eh, bambancin shi wancan akwai director, akwai producer, ka gane? Shi kuma wannan kawai kai ne producer ɗin kanka, kai ne director ɗin kanka. So shi ne kawai bambancin, amma wancan ya sai da fuskan shi a duniya ana gani, kai ma haka ne, ganin ka ake a duniya, so babu wani bambanci.
Yanzu yake nan kamar yadda ake da Maryam Yahaya a Kannywood, kuma a TikTok akwai Maryam Hindustan.
Wannan haka yake.
To, yanzu me da me ke ci gaba da yi a TikTok? Kwanaki an ga bidiyon ki da Bado. Wasu sun ce tun da ya aure an ɗauka za ki ja baya, amma sai gashi kuma wai abin ƙara gaba yake.
To ai ni dama Bado ba wai saurayina ba ne, abokina ne, abokin aikina shine kawai.
Kenan aure ba zai hana a ci gaba da raye?
Ba zai taɓa hanawa ba.
Yanzu ke idan kina da aure, za ki bar mijin ki ci gaba da raye-raye?
Ah, to in dai dama yana raye-rayen na gan shi, me zai hana in bar shi? Dama a haka na gan shi. Da a ce wai bayan ya aure ni ne na ga ya fara, to shine raina zai iya ɓaci. Amma dama yana abin shi na ji na gani ko?
Amma za ki iya auren Bado ɗin?
Na?
Za ki iya auren Bado ɗin?
Ba maganan aure ake a nan ba, aka ce maka abokin aiki ne.
Yanzu ke za ki iya zaman aure da Bado?
Na?
Za ki iya zaman aure da shi?
To ai wannan tambayan ni ba da ni kake ba ma.
Eh. Kina
Abokin aiki na ne. Kai, sunan fa matar shi fa Minaluwa mai mazauni. Ai haka za a zaune na ana zaune lafiya? Rufa min asiri in mutu ma za su kai ni.
To shikenan, tunda Bado ya miki nisa, wa za ki ɗauka? Aka ce ki fidda miji, Malam Daurawa ya ɗauka.
To ai kaga ni dai ka san kowa dai ai duka in ka kula mazan TikTok gaba ɗaya ɗan sharholiya ne. Duk wanda ka ce ta zaɓa ka san ai ɓangaren malamai za ta nufa. Shine kawai.
Eh, ke wa za ki ɗauka to? Abu Salma ko kuma Abu Safiya?
Gaba ɗayansu ai samari na ne.
Amma wanne kika fi so a ciki?
Dukansu samari na ne, dukansu ina son su.
Eh.
Shine kawai.
Aka ce baki raba ƙafa.
A ba wai to ai dama zaman duniya sai da raba ƙafa, in hagu ta ƙi sai a koma dama.
Ya labarin cewa kun taɓa soyayya da Musa mai sana'a?
A'a wallahi ba haka ba ne, kawai dai shi Musa mai sana'a mai gidana ne kuma yana da kirki sosai, dan duk yawanci ma wanda ya sanna a fim to wasu sun sani dai ta sanadin fim ɗinsa, ba abin da zan ce mai sai godiya.
To a ƙarshe wace nasiha za ki wa sauran 'yan mata musamman na TikTok?
Eh to nasihar da zan musu, a dinga sallah, saboda yawanci rabin 'yan mata da samari ba sa yin sallah, musamman ma 'yan matan, kaso 80 cikin 100 'yan mata ba a sallah, musamman aka riƙe wayan nan wuni ake ana danna ta, kwanan da suka ci abinci ma iyayen ne za a ɗauke musu ko kuma ƙannan, to a dinga sallah.
Waya na ke gano haka?
Ta a ina na gano hakan? Idanuna ne suka gane mun abin da yake faruwa na gaya ma.